An karɓo daga Hammam ibn al-Harisi, ya karɓo daga Miqdadu, Allah dagare shi, cewa ya haɗu yana yaban Sayyidina Usmanu, Allah dagare shi. Sai Miqdadu ya tashi, fajasa ala rukbatayhi, ya durƙusa bisa gwiwoyinsa, ya haɗi yana ɗeban tsakon kwani yana watsawa a fuskar mai yaban nan. Sai na Usman ya ce da shi, me ya same ka? Mutum yana yabo na, kai kana zuba masa ƙura? Sai Miqdadu ya ce, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, in kun ga gwanayen yin kirari ga mutane wanda za su sa mutane a gaba su ringa yi musu kirari, to ku zuba turbaya a fuskarsu. Muslim ne wato ya ruwaito wannan hadisin. Wannan hadisin wadda yake ta zo game da hani, amma kuma akwai wasu hadisan masu yawa da suka zo da suke nuna cewa daidai ne a yabi wanda yake gwani. Akwai wasu hadisan masu yawa ingatattu da suka zo da cewa daidai ne a yabi gwani, wanda kuma duk ingatattu ne. Malamai suka ce yanda za a haɗa tsakanin hadisan nan shine a ce idan shi wanda ake yaban wanda yake yana da cikakken imani ne da sakankan cewa yana da cikakken sani da Allah, wanda yake ya hore zuciyarsa, yaban da ake masa ba zai sa ya ringa ji da kai ba, yana da sani cikakke inda ba zai fitunu ba, ba zai ruɗu ba da wannan yaban da ake masa, zuciyarsa ba za ta yi wasa da shi ba cewa ba gashi nan ba ana ta yabanka, ai kai na kirki ne, gashi ana ta yabanka. To a sannan wannan a yabe shi ba laifi ba ne, ba haramun ba ne, ba abin karhantawa ba ne. Shi yasa da ake faɗa, ai koyaushe mutum in na kirki ne, duk yaban da mutane za su yi masa ba zai taɓa yaudararsa ba. Shi ya fi sanin kansa fiye da su, ya fi kuma sanin me yasa a gaba fiye da su. Ma atabal hurral karima ka nafsihi wal mar'u yuslihu hul jalisu salihu. Ma atabal hurral karima ka nafsihi, da wanda yake babba mai karamci ba wanda yake raraukantakarsa kamar zuciyarsa. Zuciyar ɗa na kirki ta fi kowa nuna masa cewa abinda fa ake bai isa ba, ko ba a kai ba, ko ba daidai ba ne. Amma wanda yake ba haka ba, daman zuciyar Allah Allah take ta samu madogara. Shi yasa da ta ji an yabe shi sai ta ƙara zuga shi, ba gashi nan ana yabanka ba, ai kai kafi sauran, in ba kai bawa ake yabo, ko in ba kai bawa ake fada. Ina ba ta wannan ake ba. Meye matsayi wajen Allah subhanahu wata'ala? Meye matsayi wajen Allah subhanahu wata'ala shine babban magana. To idan an ji tsoron wani abu ko daga wannan gare shi, to a sannan karahiya ne a yabe shi a gabansa, ƙi mai tsanani. Haka nan ma in ba a gabansa ba ne, in ya zamo wani zai iya faɗa masa cewa ai ka ji an yabe ka a waje kaza, to shi ma karahiya ne a yabe shi. Wa ala hadha tafsili tunazzalu al ahadithu al mukhtalifatu fi zalika. Za a saukar da hadisan da suka zo wanda suke masa saba a wannan magana akan wannan tafsilin. Shi yasa wato daman in an samu ihtilaful ahadisi, to abin gabatarwa da farko shine aljam'u. In amkana aljam'u bainahuma, wato sai jumi'a.
ومما جاء في الإباحة قوله صلى الله عليه وسلم.
Yana daga abin da yake ya zo, hadisan da yake sun zo a game da halatta yin yabo ga wanda ya cancanci yabo, faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara yadda gare shi, ina sa ran ina ƙaunar kai ma kana cikin su.
Ai kana cikin waɗanda za a yi kiransu su shiga aljanna daga baki ɗayan ƙofofin aljanna. Ta kowace ƙofa cewa ake zo ka huce, ta kowace ƙofa, ba wata ƙofa da za a rufe ma ta aljanna, duk ƙofofin aljanna za a buɗe ma.
وفي الحديث الآخر.
Ya zo kuma a wani hadisin, ai kai ba cikinsu, ba ka cikinsu. Shi ma dai ana faɗa ne ga Sayyidina Abubakar wajen maganar sa tufafi a saki, wato har ya rufe ƙauri, har ya rufe kafa gaba ɗaya. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa duk mai sakin tufafinsa har ya ja ƙasa, to ba makawa abin da yake ƙasa da wato idan sau to finnari, yana cikin wuta. Sai Sayyidina Abubakar ya ce, ya Rasulallah, gashi ni kuma na kan so in sa tufafi har ya saku ƙasa. Sai ya ce, a ai kai wanda ake faɗa ai masu sawa dan girman kai, amma kai ai baka cikin su, ai lasta min allazina yusbiluna izarahum khuyala'a, ai baka cikin wanda suke sakin tufafinsu don nuna isa ko takama.
وقال
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Sayyidina Umar, Allah ya kara da gare shi,
ما رآك الشيطان
kai ɗin nan shaidan bai taɓa ganin ka ka haɗar wa tafarki ba sai ya haɗa wa wata tafarkin daban ba tafarkinka ba.
إلا سلك فجا.
Wannan shaida ce manzon Allah ya bayar ga Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu. Shi yasa daga baya wani ya ce ai Sayyidina Umar yayi katobara ko yayi ba daidai ba, kaga ya nuna ko ya fi annabi sani ne, wal iyazu billahi. Shi yasa sahabban annabi, musamman wanda annabi ya nuna yadda gare su, wajibi akan dukkan musulmi ya ga girman su, ya ga nauyin su, ya ji nauyin su. To ko da ma za a ce sun yi wani abu wanda shi zuciyarsa take nuna masa ba daidai ba ne, to zuciyarsa ce bata kai ga hangowa ba, zuciyarsa ce bata kai ga hangowa ba, dan sun zauna da gwani masani wanda ba masani kamar sa, sun ɗosana daga gare shi. Shi yasa kai wani sani ne tare da kai hadda za ka ce za ka yi hukunci a kansu? Wani sani ne? Da wa ka zauna? Da wa ka zauna balle haka ce za ka yi hukunci a kansu cewa ai abu kaza da suka yi ai ba kana jin kai ba daidai ba ne wannan? Ina, wal iyazu billahi. To hadisan da yake sun zo game da halattawar suna da yawa.
وقد ذكرت جملة من أفراد.
Hakika na ambaci yanki daga gefanta a littafi na al'askarul muntahabatu min kalami sayyidil abrari.
باب كراهة الخروج.
Babin cewa ba a son a fita daga gari da annoba ta afko a garin don a ce wai za a guje wa annoban nan. Ana annoba a gari mutum ya ce bara ya gudu, to ba daidai ba ne. Tunda dai a garin yana garin annobar ta fito, ci gaba da zama. In Allah ya zai ƙetare, zai ƙetare. In kuma Allah ya ba zai ƙetare ba, ai ko ya gudu ba makawa mutuwar za ta same shi. Aina ma takunu yudrikumul mautu, duk inda kuka gudu ku tabbata in ajalinku ya zo sai mutuwa ta riske ku, walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da gini za ku yi a sama ku ce ku bara ku koma can da zama, to inda ajalin yayi ba makawa sai mutuwar ta zo. Inna ajalallahi idza jaa la yu'akhkharu. Wa karahatul qudumi, wannan babi ne kuma na ke nuna cewa karahiya ne in ana annoba, ana awaba'i a wani gari ko wata ƙasa, mutum ba a garin yake ba ko ba a ƙasar ba ya ce bara ya je. A'a, kada ya je, karahiya ne. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce a duk inda kuke mutuwa za ta riske ku, ko da kun kasance a gini wanda yake a ɗaukakawa a sararin sama, ko sama mutum zai gudu, in ajalinsa ya zo ba makawa sai ya mutu.
أينما تكونوا
Ubangiji kuma tabaraka wa ta'ala ya ce kada ku ce za ku jefa kawunan ku zuwa halaka.
وعن ابن
An karbo daga Abdullahi ibn Abbasin, Allah dagare su, cewa Sayyidina Umar dan Haddabu, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya fita zuwa Sham.
حتى إذا كان بسري
Bisarga, har yayin da ya je gu da ake ce mishi Sarga, Wato to sai sarakunan rundunoni suka tare shi, wato kumandojin rundunoni na musulmi. Abu Ubaida ta ɗan Jarrah da shi da jama'arsa ga suka ba shi labari cewa annoba ta afku a ƙasar Sham, ana fama da annoba. Abdullahi Abbasin ya ce, sai Sayyidina Umar ya ce da ni, ka kira min muhajirai na farko, wato wanda yake yayi sallah zuwa alƙibla biyu, wanda yake yayi da shi aka yi sallah ga Baitul Maqdisi kafin a komar da alƙibla Ka'aba. To fada autum, Abdullahi Abbas ya ce sai na kira su, ya yi shawara da su, ya ba su labari cewa ga annoba ta afku a Sham. Sai aka samu saɓani tsakaninsu. Wasu a cikinsu suka ce, harasta li amrin, ka fito ne don wani lamari, wato wanda shine tsara ya za a yaƙi kafirai. Muna ganin ba daidai ba ne ka koma ba tare da ka cimma wannan lamarin ba. Wasu ko suka ce, ga ragowar manyan mutane tare da kai da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ba mu ganin ka kai su wajen da ake annoban nan, muna ganin ba daidai ba ne ka ce za ka kai su wajen da ake annoban nan. Sai Sayyidina Umar ya ce, to ku ku tashi, na ji taku shawara, na ji irin shawarwarin da kuka bayar. Sannan kuma sai Sayyidina Umar ya ce da Abdullahi ibn Abbasin, ka je ka kira min mutan Madina. Sai na kiran mutan Madina, da Sayyidina Umar ya shawara da su, su ma sai ya zama sun bi tsarin da muhajirai suka bi wajen rabuwa gida biyu, suka yi saɓani irin yadda su ma muhajiran suka yi saɓani. Sai ya ce, to kuma ku tashi daga gare ni. Sannan ya ce, ka je ka kirawo min waɗanda suke nan daga dattijan Ƙuraishawa, daga waɗanda su ba su yi wato ba su komo cikin musulmi ba sai da aka buɗi Makka. Sai na kira su. Gaba ɗayansu waɗannan sai zamo shawararsu ta tsaya waje ɗaya, ba a samu mutum biyu ba a cikinsu da suka yi saɓani gare shi. Suka ce da shi, mu abin da muke gani ka koma da mutane, kadda ka ce za ka kai su ga wannan annoba. Wannan kaga tsari kenan na neman shawarar jama'a, a ringa haɗa mutane ƙungiya ƙungiya, wanda aka ga fahimtarsu da gogayyarsu da rayuwa iri ɗaya ce, a haɗa su a waje ɗaya a yi shawara da su. Sannan a haɗa wa'annan wanda ake ganin su ma gogayyarsu da fahimtarsu iri ɗaya ce, sannan a haɗa wa'annan ma don a gaya za a kama lamari, makaman lamari. Fanada Umar, sai Sayyidina Umar ya kira a cikin mutane, ni kam gobe da safe komawa gida zan yi, akan dabba ta zan zamo da safiyar gobe, kuma ina umarta ku kowa ya koma gida, kowa yi gari akan dabbobinku. Sai Abubuwa da tabnul Jarrahi ya ce, Allah ya ƙara yadda gare shi, yanzu gudu za ka yi daga abin da Allah ya kaddara? In ka je wajen da ake annoban nan, in Allah ya kaddara za a mutu ba sai an mutu ba, to kuma ko ba a je ba, in Allah ya kaddara mutuwar ba sai an mutum ba. Sai Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce, kai, amma dai na yi burin a ce maganan nan ba daga bakinka ta fito ba, na so a ce waninka ne ya faɗi maganan nan, ya Aba Ubaida. Sai da na Umar yana ganin girman Abu Ubaidata, yana kin baya son a ce ya saba da shi. Ya ce, ƙwarai za mu gudun daga abin da Allah ya kaddaran zuwa abin da Allah ya kaddara. Yau ko mun gudun dai, ai dai a cikin abin da Allah ya kaddara muke. Wa hal ya naful insanu min mulki rabbihi fa ya haraba min arin lahu wa sama'i, ko fa ya kharuja min arin lahu wa sama'i. Mutum ya zai ce zai kyamanci mulkin Ubangiji? Ai duk inda bawa yake cikin mulkin Allah yake. Yasa in ya ce zai kyamar haka zai iya guduwa, to sai dai ya bar wa Allah ƙasarsa ya bar masa samarsa.
Duba ina za shi, ina ne ba na Allah ba. To,
أرأيت لو كان لك إبل
ba ni labari, da a ce kana da raƙuma ta sauka a wani fili da filin yake da ɓangarori guda biyu, ɗaya ɓangaren mai yawan da ciyawa ce, ɗaya kuwa ba ciyawa a cikinta gaba ɗaya.
هبطت واديا له ألوتان إحداهما والأخرى أليس إن رأيت الحمد
In ra'atil hasmata ra'ata bi qadarin lahi, ashe dabbobin nan naka, raƙuman nan naka, in suka yi kiwo a wajen da yake mai ciyawa, ba Allah ba ne ya kaddara za su yi kiwo a wajen?
وإن رأيت البردة
Idan kuma ta ce a'a, ita wajen da yake ba mai ciyawa ba za ta yi, ashe nan ɗin da ta yi ba ta yi ba ne da nufin Allah?
قال: فجاء عبد الرحمن بن عوف.
Ya ce, ana cikin wannan maganar sai Abdurrahman ibn Aufin ya dawo.
وكان متكئا.
Da can duk abin nan da aka yi baya nan don wasu dalilai nasa, don wasu bukatu nasa.
فقال: إن عندي من هذا علما.
Sai ya ce da su, ai wannan abin da kuke magana a kai ni ina da masaniya a kai.
سمعت
Na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa,
إذا سمعتم به بأرض
in kun ji annoba ta faru a wata ƙasa, kada ku ce za ku wannan ƙasar, fala ta ƙadamu alaihi, kada ku ce za ku wannan ƙasar.
فلا تقدموا عليه. وإذا وقع بأرض
In kuma annoba ta afku a ƙasa alhali kuna zaune a ƙasar, kar ku ce za ku fita don gudu daga annobar.
فلا تخرجوا. فحمد الله تعالى.
Da Sayyidina Umar ya ji wannan magana sai ya bi Allah, wansa rafa ya komo Madina. Kaga wannan ma a iya sa shi a cikin muwafaqatu Umara, amma mamaki wato Jalaluddin Suyudi bai sanya shi a cikin Karfus Samar ba ko, tunda bayan an faɗa masa cewa abin da ya zaɓa ɗin nan haka manzon Allah ya faɗa, kaga ya zama yana cikin muwafaqatu Umara. Guraren da Sayyidina Umar ya ijtihadi ya zama wahayi ya zo dacewa da ijtihadinsa. Ya sa ili wal hadisatu taksuru anil ladzi wafaqa fihi Umaru wa ma yura unzila fil kitabi muwafiqan li ra'ayi sawabi huzma sa'alta anhu fi abyati manzumatin ta bani min shatati. To bai sa wannan ba. To na'am.
Idan ya zama kamar fitar ta mutum ta kamar harkoki ne, ya zama zai fita.
Eh. A ai wannan daman ai niyyar duba ake niyyar ake duba, wanda daman ana magana akan wanda yake zai fita ne don wata bukatarsa, wato wanda zai fita ne don nufin ya gudu daga wannan annoba. Amma idan wanda yake buƙatar ta kaba ne, to wannan kuma ai hukuncin daban, illa iyaka wannan. Sannan kuma maganar ta koma ta likitoci, in sun ce ya taso daga gurin da yake ake annoba ya zo inda ba a annoba haɗari ne, don tayo yadda ake faɗa a zamanance cewa ko ya ɗauko cikin ƙwayoyin cuta zai iya yada su, to kuma wannan kaga ai da abin da yake masana sun tabbatar da shi sai a yi aiki da shi. Wannan sai a yi aiki da abin da su suka faɗa a sannan, amma sai a ce fitar ta sama duk da haka ba daidai ba ce don gudun wannan, don gudun afkuwar wannan din. To akwai na
Ko bayan sallah ko a samu lokaci a yi waɗannan.
Wannan muwafaqatu Umar ya ai insha Allah sharhi ne ma akan da ake ƙoƙarin rubutawa. Insha Allah ta'ala akwai sharhi insha Allah wanda ake rubutawa akan wannan Qarfus Samar din fi muwafaqati Umara insha Allah ta'ala. To udwatu, abin da ake kira udwatu, gefen waje, gefen waje, fili, ɓangaren fili. An karɓo daga Usamata radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
إذا سمعتم النار
in kun ji da'un ya afku a ƙasa, in kun ji annoba ta faru a ƙasa, to ku ce za ku shiga wannan ƙasar.
فلا تدخلوها. وإذا وقع بأرض
Idan ya afku a ƙasa alhali kuna cikinta, to ku fita.
فلا تخرجوا منها.
A Wato kakku fita daga gare ta.
متفق عليه.
Wannan hadisi Buhari da Muslim sun ruwaito shi, haka nan Imam Ahmad, haka nan Nasa'i. Ana cewa rajulun mad'unu, wato mutumin da ɗa'uni ya samu, mutumin da annoba ta afka wa, shine ar-rajulul mad'unu, kamar yadda ya zo a cikin waɗanda aka ce ana rubuta su cewa sun yi shahada. Wanda duk ya mutu a annoba, to ana rubuta masa cewa ya yi shahada, yana cikin shuhada ahirati, wanda ake cewa su sun yi shahada, shahada ta lahira. To, babin tsanantawa a cikin koyon sihiri, cewa ba daidai ba ne a koyi tsafi.
قال الله:
Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce Annabi Sulaimanu bai aikata abin da yake fita daga addini ba, shaidanu su suka kafirta, koyaushe suna aikata abin da yake fita daga addini, suna ɗora mutane kuma akan haka.
ما كفر سليمان.
Kaga yanzu abin ya zo hakan mu ko? Dan gashi sai ka ji an saci mutum ko an samu mutum an yanke wata gaba tasa, me za a yi da ita? Tsafi za a yi da ita. Tun ana ji ana yi ana yi a can wani waje, abin ya zamo har ya gangaro nan. Yan kwanakin nan nema Allah ya sa abin ya ɗan rangwanta, amma da akwai sanda abin ya tsananta, dandanan ka ji an ce an nemi mutum an rasa, an nemi mutum an rasa, an sace mutum an yi waje kaza da shi, wal iyazu billahi. Ko yadda tsafin ne da shaidanu suke ga mutane yake jawowa ake haka.
عن أبي هريرة.
An karbo daga Abi Huraira, Allah ya kara yadda gare shi, ya karbo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce ku kiyaye abubuwa bakwai da suke halakar da duk mai aikata su, wato suna dilmiyar da shi a cikin wuta.
اجتنبوا السبع. قالوا يا
Suka ce, ya Rasulallah, menene abubuwan bakwai da suke dilmiyar da mai aikata su a cikin wuta?
قال: الشرك بالله.
Sai ya ce tare da wani da Allah, sai kuma tsafi, sai kuma kashe rai wadda Allah ya haramta in ba ita ce ta aikata abin da zai sa a kashe ta ba, kamar ta kashe wani da gangan, ko kuma ta aikata abin da za a ce a kashe ta, ko ridda, ko kuma cin riba.
والسحر. وقتل النفس. وأكل الربا. وأكل
Wato abu na huɗu shine cin riba, na biyar shine cin dukiyar maraya.
والتولي يوم الزحف.
Abu na shida shine a ranar da ake kafsa yaƙi da kafirai musulmi ya gudu, musulmi ya gudu daga wajen yaƙi da kafirai. Ya ayyuhal ladzina amanu idza laqitumul ladzina kafaru zahfan fala tuwalluhumul adbar wa man yuwallihim yawma idhin duburahu ni illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bi garabin min Allah wa ma'awayhu jahannam wa bisal masir. Wa ya ku mu'mine, wakacin duk da za ku kafsa da kafirai to ba ku ba gudu, ku tsaya a kafsa. In kun kashe su kun kashe banza, kun sami lada wajen Allah. In kuma su suka kashe ku to kun samu matsayi maɗaukaki, kun yi shahada, ko rayayyu ne a wajen Allah. Wanda duk ya ce zai gudu a wannan ranar ya juya musu baya, to hakika wannan ya juyo da fishi daga Allah, makomarsa wutar jahannam wadda ita ko ta munana a matsayin makoma. To malamai suka ce a gudun daga kafirai sai fa wato inda yake wato ya halatta in ya zamo kafiran sun fi ninkin musulmi, ya zama kuma musulmi ba su kai 12,000 ba.
وقذف المحصنات. الداخلة.
Amma in musulmi sun kai 12,000, ai musulmi ne na hakika, in duk kafiran duniya za su taru a kansu ba za su yi nasara a kansu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lan yughlaba suna ashara alfan min qillati. In al'umman musulmi sun kai 12,000, to sannan karancinsu ba zai sa a yi nasara a kansu ba. In dai magana karanci ce, sai dai magana ta wani abu, sai dai magana cewa musuluncin nasu ya yake, musuluncin nasu ya yake. Shi yasa Larabawa sun doshi Isra'ila da sojoji fiye da 100,000, amma kuma Isra'ila Ta gama da su. Me ya kawo wannan? Musuluncin nasu ne ba su tsaya daidai ba. Musuluncin ne ba su tsaya daidai ba. Shi yasa kaga su sannan sojojin Isra'ila din ba su kai rabin rabin haka ba, ba su kai rabin rabin haka din ba. Amma kuma saboda zama wannan musuluncin na baki ne, musulunci ne na baki ba na hakika ba. Amma dai musulmi na hakika ne suka kai 12,000, to a 12,000 to ai sun fi ƙarfin ai nasara a kansu. Yau in duk kafiran duniya ne za su tarin musu. To, wa qasful muhsanatil mu'minatil gafilati, abin na shida wanda yake sabautawa mai yin sa ya dawwama a wato ya shiga wuta, shine yin jifa ga mace wadda take katangantacciya mumina, wadda ba ruwanta da laifi, wadda ba ruwanta da laifi, a ce wato mutum ya jefe ta da cewa ai ta yi kaza ko kaza take, to shi ma wannan yana sa mutum ya shiga wuta. Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
باب النهي عن المسافرة.
Babin cewa an yi hani a ce za a tafi da ƙur'ani zuwa ƙasar kafirai, ba daidai ba ne a tafi da ƙur'ani ƙasar kafirai. Inda fa ake cewa ba daidai ba ne, in ana jin tsoron haɗawarsa a hannun kafirai abokan gaba, kar su wulaƙanta shi, don ƙur'ani abu ne wanda ya cancanci a girmama shi. Shi yasa kenan mu a zama da muke a ƙasar tamu, wajibi ne akan mu koya wa yara, musamman masu ɗaukan ƙur'ani, musamman almajiran makaranta, su san girmama ƙur'ani, su san girmama ƙur'ani. Ba daidai ba ne a ringa barin yara suna kikketa ƙur'ani ko a bar ƙur'ani ya kekkece a hannunsu. Ya haka ba daidai ba ne. Sai ka ga yaro yana tafiya da ƙur'ani amma takardar na faɗowa ƙasa saboda an bata ta kece. Shi yasa lalle a san darajar ƙur'ani, ba za a bashi da takardar ₦1000 tana faɗowa a hannunsa haka ba, ba za ka ga wannan ba, saboda an san darajarta. To ƙur'ani ko ai shine mafi cancantar abin da aka darata, ya fi cancanta a darata shi daga dukkan wani abu da ake ganin ai mai daraja ne. To an karɓa daga Abdullahi ibn Umar, Allah ƙara yadda a gare su, ƙala Abdullahi ibn Umar ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hani daga a ce za a yi tafiya da Qur'ani zuwa ƙasar kafirai. Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin. To fata shi nan babu tahari Mr. Imam.
Cewa kamar yanzu irin abin da ke faruwa a Maiduguri, shi ma yana da cikin abin da ya bai kamata a taɓa kenan.
Abin da yake faruwa a Maiduguri ai wannan yaƙi ne ko faɗa. Shi yasa wannan ba annoba ba ne. Ana magana akan annoba wato ta ciwo, kamar kwalara, kamar sankarau, kamar abin da ya kama da su. Ana magana akan wannan ne. Amma kamar abin da yake faruwa a Maiduguri, to sai dai ko ta fuskar kiyasi cewa a riskar da shi da wannan, amma dai hakika asalin maganar ba akan irinsa ba ne. In ya zamo zuwa wajen tsira yana da wato da wuya mutum ya je wajen ya tsira, to wannan ko ai daman duk inda mutum zai je ya halaka ko ake zaton in ya je zai halaka, ai addini yayi hani daga zuwa wajen. Wala tulqu bi aydikum ila tahalukati, wala tulqu bi aydikum ila tahalukati. Shi yasa ya shiga tahalukati tunda yake an yi ta'arifinta, ya nuna duk abin da zai jawo halaka, ya nuna duk abin da zai jawo halaka, ba sai lalle kan sababin nuzuli ba, duk irin abin da zai iya jawo mutum halaka to ya nesa da wannan abin. To
Wannan da Allah ina neman ƙarin bayani game da waɗannan hadisan guda biyu. Allah saka alheri. Yace Allah Allah fi Misra fa innakum satazaruna alaihim fa yakunu lakum uddatan wa a'wanan fi sabilillah.
Wato hadisin yana faɗa cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbai, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah game da kirdawan Misra, domin ku wato za ku yi rinjaye a kansu, za ku samu a cikinsu waɗanda suke masu taimakawa wanda za su zamo tanadi gare ku a wajen yaƙi da kafirai. Za ku samu a cikin ƙibɗawan Misra wanda za su zamo sun taimaka muku, sun agaza muku a wajen yaƙi da kafirai. Shi yasa in kun yi nasara a kansu, su ƙibɗawan nan, in kun ci su da yaƙi, to ku kyautata musu, kar ku ce za ku wulaƙanta su, don tanadi ne gare ku. To
Sai hadisi ne da yake cewa fattaqu dunya wa taqun Sa'a inna awwala fitnati bani Isra'ila kana fi nisa'i.
Wato manzala sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cewa ku kiyayi duniya, ku kiyayi mata, dan farkon rikici da ya afku a cikin Banu Isra'ila mata ne suka sabauta wannan rikicin, ko farkon rigima da ta afku a cikin Banu Isra'ila mata ne suka sabauta wannan rigima. To
Sai tambaya ta gaba yake cewa, malam, assalamu alaikum. Malam, ne da aka yi ruwa ba mu samu zuwa masallaci ba, muna da yawa, sai muka haɗu a wani masallaci da ake hamsu salawat, muka sa wani yi mana limanci, yi mana huɗu ba, muka yi sallar juma'a.
To a masabar Imam Malik radiyallahu ta'ala anhu an faɗa cikin sharuɗan juma'a cewa ya zamo a jami'i ne. Shi yasa shi ko jami'i ba haka ake tsirarsa ba. Shi yasa masabar Imam Malik wannan ba daidai ba ne. Wajibi ne a fi sallah azahar. Illa iyaka kuna iya yin jam'in azahar tun da hanzari ne ya hana ku zuwa juma'a. An faɗa wanda hanzari ne yasa bai je juma'a ba ya iya yin jam'in azahar. Amma wato wanda ba hanzari da gangan yaki zuwa juma'a, to wannan ba dama su ce za su yi jam'in juma'a, wannan jam'in azahar ba dama su ce za su yi jam'in azahar, dole su yi ta ɗaiɗaiwa. Amma wanda yake da hanzari ne, to wannan sa iya yin jam'i, amma su azahar ba juma'a ba, su azahar ba juma'a ba. To alhamdulillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
باب تحريم استعمال إناء الذهب.
Babin cewa haramun ne a ce za a yi amfani da ƙwaryar da aka yi ta da zinare ko ƙwaryar da aka yi ta da azurfa a wajen cin abinci ko sha, shan wani abu ko alwala ko tsarki ko wanka, da baki ɗayan hanyoyin da ake amfani da ƙwarya, to kada a yi da ƙwaryar da aka yi da zinare ko azurfa.
وإناء الفضة في الأكل وسائر عن أم
An kaba daga Umu Salama, Allah ya gare ta, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce:
الذي يشرب في آنية الفضة
wanda yake shan wani abu a cikin ƙwaryar da yake an yi ta da azurfa,
إنما يجرجر في بطنه نارا.
dahir da yana kwankwaɗar wutar jahannam ne a cikinsa. Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
وفي رواية لمسلم.
An karɓa wata ruwaya da Muslim ya ruwaito:
إن الذي يأكل أو يشرب
hakika wannan da yake ci ko yake sha a ƙwarar da aka yi da azurfa ko da zinare, to dahir dai yana kwankwaɗar wutar jahannam ne a cikinsa.
وعن حذيفة
An karɓi daga Huzaifatu ibn Lamani, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hane mu daga tufafin da aka yi da alhariri, tufafin alhariri ko dibaji wanda aka yi da alhariri wanda yake siriri.
والشرب في آنية
Hakanan ya hana mu daga sha a cikin kwarar da aka yi ta da zinare ko wadda aka yi da azurfa.
وقال: إن لهم في الدنيا.
Ya ce su wa'annan kayan alatu na jin daɗi sun tabbata ga kafirai a nan duniya, su za su yi amfani da su a nan duniya, ba wai don cewa an halatta musu ba, amma wato cewa su tunda ba su yarda da Allah ba, ba su yarda da manzo ba sallallahu alaihi wasallam, ko an faɗa musu ba daidai ba ne ba bari za su yi ba, to ai shikenan sa iya amfani.
هي لكم في الآخرة.
Amma ku ba za ku yi amfani da su a nan duniya ba, amma a lahira kuma sai su zamo naku ne, ku ne masu amfani da su a lahira.
متفق.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
في رواية في الصحيحين.
Ya zo a cikin a wata ruwaya wadda Buhari da Muslim suka ruwaito daga Huzaifatu, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa: kada ku sanya tufafin alhariri ko dibaji.
حذيفة. لا تلبسوا الحرير. ولا تشربوا في آنية الذهب.
Kada ku sha a cikin kwarar da aka yi ta da zinare ko azurfa. Wato shi ɓangaren na farko ya shafi maza ne kawai. Hani daga sa tufafin alhariri ko na dibaji maza ne kawai aka haramta musu, amma ba a haramta wa mata ba, mata sa iya sawa. Hakanan kuma mazan idan akwai larura, kamar misali mai ciwon kazuwa, ana cewa duk wani ciwo da yakan sa a sosa fata, to tufafin alhariri yakan zamo maganin wannan ciwon. Idan ya zamo ma'abucin wannan ciwon ya lizumci sa tufafin alhariri so sai fatarsa ta taushi. Wasu malaman suka ce wannan illa ce ma ta sa aka haramta maza sa su, saboda ina namiji ina neman cewa sai fatarsa ta yi taushi, waye zai tsaya da riƙe al'umma, wa zai tsaya da ayyuka na al'umma in ya zamo shi namiji yana ƙoƙarin.
Wai a ce fatarsa sai ta yi taushi, ai mace aka sani da wannan, mace aka sani da wannan. To amma ɓangaren na biyu cewa an yi hani daga amfani da ƙwarar zinare ko azurfa ko akushin da aka yi da zinare ko azurfa, wannan ya haɗa maza da mata. Ko da mace ce bai halatta ta ci abinci ko ta sha wani abu a ƙwaryar da aka yi ta da zinare ko azurfa ba.
ولا تأكلوا في
Shine kada ku ci a cikin akussan da aka yi da zinare ko azurfa.
وعن أنس بن سيرين.
An karɓo daga Anas ibn Sirina ya ce ina tare da Anas ibn Malik, Allah da gare shi,
كنت مع أنس بن مالك عند نفر من المجوس.
in wajen wasu jama'a daga majusawa, maguzawa. Aka kawo falo, sauran nau'i ne na abinci, nau'i ne na abinci, bisa wata ƙwarya, ƙwaryar da yake an yi ta ne da azurfa. Sai Anas ya ƙi cin wannan abincin.
قيل له.
Sai aka ce da shi wanda ya kawo abincin, hawwilhu, kamata ya ka je ka sauya kwanan da ka sako abincin a ciki, ka je ka sauya kwanan da ka sako abincin a ciki.
فحوله على إناء
Min halanjin, sai mai da shi bisa ƙwarya ta gandahari. Halanjin wato sunan itace ne, ana ce mishi gandahari, yadda yake mai makama ya kawo ko lam a'adu sihafal banji, lam aku lam a'adu saridal banji fi da fi ina il halanji ko fi sihafil halanji, yadda mai makama ya kawo ko a kusan gandahari. An ce gandahari din sunan wani itace ne wanda akan yi wato kwarya da shi, akan yi akushi da shi. To aka zo da shi, sai ya ci a wannan akushin na gandaharin da aka kawo, a wannan gandaharin sai ya ci.
فجيء به. فأكله. رواه.
Bai haƙi ya ruwaito wannan hadisin da isnadi wanda yake kyakkyawa.
الغلول.
Wato lam a'adu habisal banji fi sihafil halanji. Halanju aljafnatu, babban daro. To
باب تحريم لبس الرجل.
babin haramta sa tufafi, namiji ya sa tufafi wanda aka rina da za'afaran, tufafin da yake an rina da za'afaran.
نعم. عن أنس رضي الله عنه.
An karbo daga Anas ibn Malik, Allah ya kara yadda a gare shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hani daga a ce mutum ya rini da za'afarani, namiji ya rini da za'afarani.
قال: النبي صلى الله متفق عليه.
Ya wato ba sai lalle ma kuma rinin ba kenan, ko da ya shafa a jikinsa, ko da ya shafa a jikinsa ba daidai ba ne kenan ga wanda yake na miji, sai dai mace. Muttafaqun alaihi. Hadisin nan Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
وعن عبد الله بن عمرو.
An karɓar daga Abdullahi ibn Amr ibn al-As, Allah ya kara yadda gare su, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga tufafi biyu a jikina mu'asfaraini, wanda yake an rina su da asfar.
قال: النبي صلى الله عليه وسلم. نعم. نعم. فقال: أمك أمرتك بهذا؟
Yace mahaifiyarka ce ta ce ka sa tufafin da yake an rina da asfar? Babarka ce ta ce ka sa tufafin da aka rina da asfar? Wato kamar inkari ne masa cewa ai sa tufafin da aka rina da asfar sai mata, in ba mace ba wa za a ga ta sa tufafin da aka rina da asfar? Kultu, ya ce sai na ce da shi in je in wanke, na je in wanke. Kala, sai manzo Allah ya ce hai ba ma ka wanke ba, ka je ka kona su, ka je ka kona su.
أحرقهما.
Wato wannan cewa ka kona su tsawatarwa ce gare shi da kuma tsawatarwa ma ga waninsa, kada a ce za a kuskura a sa tufafin da aka rina da asfar.
نعم. وفي رواية قال: إن هذا من ثياب الكفار.
A wata ruwaya sai ya ce wannan yana cikin tufafin kafirai, ai tufafin da yake an rina da asfar kafirai ne suke sa irinsa.
فلا تلبسها.
Falatal basa, kada ka ce kai za ka sa ta.
رواه مسلم.
A Muslim ya ruwaito wannan hadisin. A wata ruwayar kuma inna haza min siyabi ahlin nari, wannan yana daga tufafin yan wuta, yana daga tufafin yan wuta. To
باب النهي عن صمت يوم إلى الليل.
babin hani daga mutum ya ce zai shiru yini guda bai magana ba har dare.
عن علي رضي الله عنه.
Dan karɓo daga Sayyidina Ali, Allah ya da gare shi.
قال: حفظت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Yace: Ya kiyaye daga manzo sallallahu alaihi wasallama.
لا يتم بعد احتلام.
Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce: la yutuma, ba maraici, ba da ihtilami, bayan ba balaga. Wanda duk ya balaga to ba baraya ba ne, ko da bai da uba. Wato shi Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu, a duk sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wanda aka karɓo hadisai ingatattu a cikin farlarsa kamar Sayyidina Ali. Malamai da yawa suka ce abin da yasa saboda zama wasu yana cikin manyan sahabbai, kuma ya yi jinkiri fiye da yawa daga cikinsu, tunda shi sai shekara ta 40 daga hijira aka kashe shi. Daga ba kamar Sayyidina Abubakar ba, wanda a shekara ta 13 ne ya wafati, ko Sayyidina Umar shekara 20 da wani abu, ko Usmanu 30 da wani abu. Shi duk ya fi su jinkiri. Shi yasa kenan wato aka karɓo hadisai da yawa a cikin faralarsa da darajojinsa. Shi Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu, dan uwansa Ja'far ya girme shi da shekara 10. Ja'far ibn Abi Talib ya girme shi da shekara 10. Da yawa daga malamai sun ce shine farkon wanda ya ba da gaskiya da manzo sallallahu alaihi wasallam, shine farkon wanda ya ba da gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wato an faɗa cewa shi hadisan da aka ruwaito daga gare shi sun kai 537. Hadisan da Sayyidina Ali ya ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 537, wanda a ciki Abu Nu'aym al-Asbihani ya kawo isnadin fiye da 400 a ciki. A cikin dai hadisan Sayyidina Ali akwai guda 34, akwai 44 a cikin Buhari da Muslim. Wato a cikin su 20 sun gamu akan ciro su. Buhari ya ciro guda tara, Muslim shi kadai ya ciro 15. Muslim ya ciro 15, Buhari tara, kuma sun ciro 20 gaba ɗaya. Shi yasa aka ce hadisansa Buhari da Muslim 44 ne. To na haddace daga manzo sallallahu alaihi wasallam cewa ya ce ba maraici bayan balaga, wanda yake ya balaga ba maraya ba ne.
ولا صمات يوم.
Ba daidai ba ne mutum ya ce zai shiru yini guda bai zance da kowa ba har zuwa dare, a ce har dare.
رواه أبو داود بإسناد حسن.
Wato Abu Dawud ya rawaito wannan hadisin da isnadi kyakkyawa. Malamai suka ce amma in ya zama mutum yana gurin da duk maganar da ake ba ta kirge shi, ko ba zai iya tsawatarwa ba, ya zama kuma dalura ta sa ba zai iya tashi daga wajen ba, to wannan dan yayi shirin tsawon yinin ma ba laifi ba ne. Dan yayi shirin a sannan dan kai ya magana a cikin maganganun da ake na ba daidai ba, to wannan ba laifi ba ne. Amma haka kawai mutum ya ce zai shiru da bakinsa wai ya nuna shi na Allah ne har tun safa har dare, to shine aka yi hani daga gare shi. Wato ba mutum ya haka da da'awar ko ƙoƙarin nuna mutane shi na Allah ne, to shine aka yi hani daga gare shi.
قال الخطابي.
Da illa iyaka ala kulli halin da yanda hadisai da yawa suke nunawa, shi musulmi ai ana bukatarsa da ya zamo mai kawaici ba mai surutu ba, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'anihi. Ya faɗa kuma cewa mutum ya kame harshensa ba babban mabuɗi ne na alheri. Wali sufaye suke cewa ai duk wanda yake so ya zama wali dole a same shi ya sifanto da sufofi huɗu wanda su ne ginshiƙan walittaka. Baitul wilayati kasamat arkanahu sadatuna fihi min al-abdali ma baina samtin wa atizalin da'imin wal ju'i was saharin nazihil gali. Baitul wilayati kasamat arkanahu sadatuna fihi min al-abdali ma baina samtin, kawaici shiru, ba za ka samu waliyi mai yawan surutu ba, Ba a wali mai yawan surutu. Wa atizalin da'imin, da kaffa kaffa daga mutane koyaushe. Koyaushe za ka samu wali mai ƙoƙarin kaffa kaffa ne da mutane. Walju'i, za ka same shi kuma mai yunwa ne, ma'ana ba mai cewa sai ya ci ya cika cikinsa ba ne, ko ya ta ci barkatai ba kai ba gindi. Wannan ba sufofi ba ne na wanda yake wali. Wasu hari, da kuma rashin bacci. Mutumin duk da zai kwanta dare ya shirbi baccinsa, to wannan kan ya yi nesa da walittaka. Ai wanda yake zai tashi a cikin daren nan ya ibada. Wa kanu qalilan min al-layli ma yahja'una wa ibadu rahmani allazina yamshuna 'ala al-ardi hauna wa idza khadabahum al-jahiluna qalu salama wallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. An faɗi sufofin kenan. Wannan su ne rukunan walittaka, dole sai an haɗa su in ana so a samu wani abu na walittaka, ba haka kawai ba. Shi yasa kawai cin wanda aka faɗa aka ce mutum ya shiru yini guda, idan ya zama yana yin haka ne don nufin ya nuna shi wani na Allah ne. Amma in ya zama ta kama, to ai wannan daidai ne, haka ake nema ma. To rawahu Abu Dawud. Abu Dawud ya rawaito wannan hadisin bi isnadin hasanin, da isnadi kyakkyawa.
قال الحدابي
Haddabi ya faɗa a sharhin da yawa Abu Dawud, Sunan Abi Dawud, wato Ma'alim Sunan, a fassarar wannan hadisin.
كان من نسك الجاهلية.
Da yana daga ibadu a wajen mutanen jahiliya su ce za su yi shiru. Yin shiru suna ɗaukan haka a matsayin ibada.
فنهوا في الإسلام.
Aka hane su daga yin haka a cikin musulunci.
وأمروا بالذكر.
Da aka umarce su da ambato Da faɗar alheri, maganganu na alheri.
والحديث بالخير.
Ba mutum kawai ya shiru ya zamo baya cewa kome ba. A in yayi shirin ya shiru a ambatan Allah, wato ya shiru alhali yana mai ambatan Allah subhanahu wa ta'ala.
وعن قيس بن أبي حازم.
An karɓo daga Qais ibn Abi Hazimin.
قال.
Ya ce.
دخل أبو بكر الصديق رضي الله عنه.
Sayyidina Abubakar Siddiqi, shi wannan Kaisu shine ake cewa a cikin tabi'ai gaba ɗaya ba wanda yake ya ga mutum 10 da annabi ya musu albishir da aljanna gaba ɗayansu in ba shi ba. Kaisu shine kadai aka ce ya sami ganinsu da yin ruwaya daga gare su. An ce ya yi wafati bayan hijira ta shekara 90, bayan shekara 90 daga hijira. Sanda ya yi wafatin ya haura shekara 100. Shi yasa kenan an haife shi tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma bai ga Annabi ba. Sannan Annabi ya wafati ya haura shekara 20, kaga yana mutum ne cikakke a sannan, amma dai bai ga Annabi ba, shi yasa tabi'i ne. Kala ya ce Abubakar Siddiq, Allah ya kare dagare shi, ya shiga bisa wata mace min Ahamasa, daga kabilar Ahamasu.
على امرأة. يقال لها زينب.
Ana ce da ita matar Zainabu.
فرآها.
Ya ganta ba ta yin magana.
فقال.
Sai ya ce, a me ya samu wannan matar ba ta magana?
قالوا.
Sai suka ce da ita Musmitatan, ta fita hajji ne da niyya cewa ita a hajjin ba za ta ce kome ba, ba za ta ce ko kala ba har ta gama aikin hajjin.
مسمة. قال لها.
Sai da na Abubakar ya ce da ita, ke baiwar Allah, ki magana.
إن هذا لا يحل.
Cewa mutum ya shiru ai ba daidai ba ne.
هذا من عمل.
Wannan aiki ne irin na jahiliya.
فتكلمت.
Sai kenan sai ita matar ta yi magana a sannan da ta ji bayani daga Sayyidina Abubakar, halifan manzo sallallahu alaihi wasallam.
رواه البخاري.
Wato Buhari ya ruwaito hadisin.
باب تحريم الانتصاب.
Akwai wanda wato shi yin shiru a haƙƙinsa yake tsayawa ma matsayin ibada, kamar yadda yake ya zo a hadisi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce samtu sa'imi tasbihu, mai azumi in yi shiru to ana rubuta masa tasbihi. Wanda yake mai azumi in ya yi shiru ma, in yi shiru ga bakinsa, to sai ana ta rubuta.